أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke wannan unguwa ta Rijiyar Zaki. A yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 18 ga watan huɗu, miladiya 2022. Cikin tafsirin wani littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin Suratul Ankabut, inda a jiya muka tsaya kan aya ta 60. Ina ji yau za mu tashi ta 61 daidai ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala in sa'altahu, kuma idan ka tambaye su, kuma idan da za ka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da kasai, wa sakhara shamsa, ya kuma hore rana, wal qamara, da wata, la yaqulunna Allah, tabbas haƙiƙa za su ce maka Allah ne. Fa anna yufakun, to ta yaya ake karkatar da ku? Ubangiji Allah madaukakin sarki a wannan aya ya juyo yana mana bayani abin da yake na ilzami. A kafirai ba su da jayayya akan Allah ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa, Allah ne yake saukar da ruwa, Allah ne yake raya ƙasa bayan ta mutu. Duk ba su da ja akan wannan. Abinda dai musu yadda da shi ba suke ja akai shine su bauta wa Allah shi kaɗai. To wannan yadda da suka yi da tauhidin rububiyya, tauhidin rububiyya shine kaɗaita Allah da ayyukansa. Kai imani cewa akwai ayyukan da ba wanda yake yin su sai Allah, kamar halittar sama da aka ambata, kamar halittar ƙasa, kamar halittar mutane, kamar saukar da ruwa, kamar rayawa, kashewa, azartawa. Duk waɗannan ayyuka ne da ba mai yin su sai Allah. To kai imani da wannan shine ake kira kai imani da tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah a cikin ayyukansa. To mushrikai, kafirai ba su jayayya akan wannan, musamman mushrikai da kafiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin su. To sai Alqur'ani yake musu ilzami, yake lazimta musu cewa in har kun yadda Allah ne ya halicci sammai, ya halicci kasai, ya samar da wata da rana, ya hore su, to me yasa kuke barin bauta masa shi kadai, kuke zuwa kuke bautawa abubuwan da ba su samar da wannan abubuwa ba? Shine ana Allah yake cewa wala in sa'altahu, kuma idan da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, waye ya halicci sammai duk gaba ɗaya waɗannan sammai ɗin? Kamar yadda muka sha ambata cewa sama guda bakwai ce. Wannan wanda muke gani shi ake kira as-sama'ud dunya, ba ita ce sama ta ɗaya ba. Wannan ta rufe mu ne kurin saman mu ne. Idan kai can sannan za a je sama ta ɗaya, sannan a je ta biyu, a je ta uku, a je ta huɗu, a je ta biyar, a je ta shida, a je ta bakwai.
Bayan ta kuma sai al'arshi na Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, daga nan sai al-kursiyu. To wannan halitta da girmanta ta sammai ɗin nan, wanda Allah ne kaɗai ya san abin da ke cikinta. Mu dai iya iliminmu, iya abin da muke iya gani na zahiri da taurari, alkawakib da annujum, da rana da muke gani da wata, da wannan hadari da muke gani yana haɗuwa. Amma haƙiƙanin menene a cikin wannan halitta, haƙiƙanin sanin komai da komai wannan sai Allah. To waye ya halicci wannan sama din? Wal ard, da ƙasa, ita ma ƙasa kamar yadda muka faɗa, ita ma ruɓi bakwai ce. Akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shida, akwai ta bakwai. To waye ya halicci waɗannan manya-manyan halittu? Sannan wa sakhara shamsa, ya hore rana. Labazin amfani da labazin taskhir wanda yake nuna cewa ita ranar ba samar da ita kaɗai aka yi ba, samar da ita ne haɗa kuma da yin hidimarta ga ɗan adam. Shine ma'ana at-taskhir, horewa. In an ce an hore maka kaza, ma'ana abin yana amfanar da kai. Wa sakhara shamsa, ya hore rana, domin fitowar rana da faɗuwarta yana amfanar da mu, yana amfanar mu a halittar mu, sannan yana amfanar mu wajen lissafi, wajen lissafin kwanaki, wajen lissafin shekaru. Muna iya yi ne da rana da wata. Ko wannan kalanda da muke gani, kun ga dai lissafi ne ana gina shi da rana da wata. Inda babu fitowar rana, babu koyanta, faɗuwarta kenan, babu fitowar wata, babu ɓacewarsa, da ba za mu iya wannan lissafi ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, yake cewa waja'alna ayatan nahari, Allah yake cewa waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, mun sanya dare da yini sun zama ayoyi guda biyu. Famahauna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan, sai Allah ce litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. To da haka yana cikin amfanin da take mana mu yi lissafi. Sannan banda amfani da take mana a jiki, wannan hasken rana muna buƙatar shi a cikin rayuwarmu. Da mutum za a sanya mutum cikin gurin da baya ganin hasken rana, in ta fito bai san ta fito ba, in ta faɗi bai san ta faɗi ba, to da sai ya tasirantu a lafiyar jikin shi. Ko da kuwa zai ci mai kyau ya sha mai kyau, amma yana cikin duhu, duhu dundum da baya ganin hasken rana. Sannan hasken rana nan yana amfanin tsirrai, waɗannan tsirrai da muke samun abinci muna ci. To shi yasa ana Allah ya amfani da lafazin sakhara, wa sakhara shamsa, wa ya hore muku wannan rana, wal qamara, da wata. Annan sai bayan an ambaci sama da ƙasa, sai aka ambaci wata da rana, saboda su ne manya-manyan halittu waɗanda kowa yake ganin su, kuma kai kawansu da tsarinsu ba zai ma'ana kowa yana iya gani, bai ɓuya ga kowa ba. Yadda rana take fitowa daga inda ta saba, ta raba tsakiya, ta tafi kuma ta ɓace inda ta saba faɗuwa, yadda wata yake fitowa yana girma yana girma har ya kai kwana 15, ya zo yana raguwa yana raguwa har ya ɓace. Duk wani abu ne da kowa yana gani. Manya-manyan halittu ne, kuma cikin wannan tsarin da suke tafiya lallai akwai aya mai yawa. Shi yasa sai aka ambaci rana da wata. To da zaka tambaye su waye wannan, Allah ya ce la yaqulunna Allah, ko shakka babu za su ce maka Allah ne. Sai aka kawo lamun, lamun ɗin nan waqi'atun fi jawabil qasmi, kamar ta zo ne a mahallin ba da amsar rantsuwa. Ai la yaqulanna, za su ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard, za su rantsi tabbas za su ce ma Allah ne ya halicci sammai da kasai, ba su da ja akan wannan. To in kwa har wannan ce amsa ku, fa anna yufaku, to ta yaya ake karkatar da ku? Wannan istifhami ne al-inkari, tambaya ce amma akwai inkari a cikinta. Ta yaya kai da kasan Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, shi ya hore rana, shi ya hore wata, ta yaya kai da kasan wannan kuma ake juyar da kai ga bauta wani Allah? Alam tara ila allazina yujadiluna fi ayatillah, Allah ya ce anna yusrafu, ta yaya ake juyar da su? Ai bai kamata wanda ya san wannan ba kuma a ce ana jayayya da shi akan ya bauta wa Allah wanda ya halicci waɗannan abubuwa ɗin. Wannan aya da muka karanta da ire-irenta suna tabbatar mana da cewa wanda duk zai yi imani Da Allah ne ya halicce shi, Allah ne ya samar da sama, Allah ne ya samar da ƙasa, ya halicce rana da wata, yake saba dare da yini, Allah ne yake saukar da ruwa, Allah ne yake rayawa, Allah ne yake kashewa. In ya tsaya iya nan bai yadda ya bauta wa Allah ba, to wannan ba musulmi ba ne, ko da ya yi imani da waɗannan abubuwa ɗin. Domin kun ga mushrikan Makka sun tabbatar da waɗannan abubuwa, gashi Allah yana gaya mana, su da kansu za su ce Allah ne. In ka tambaye su wa halicci waɗannan, za su ce Allah. Amma nan bai sa sun zama musulmai ba, saboda ba iya nan ake so mutum ya tsaya ba. Bayan mutum ya yi wannan imani, to kuma mafi girma shine ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya faɗi la ilaha illallah, babu abin bautawa da cancanta da gaskiya illallahu, sai Allah wanda ya halicci waɗannan abubuwa ya samar da su. Amma in mutum ya tsaya akan ya san cewa Allah ne ya sama, yayi ƙasa, yayi kaza, to nan bai zama mai cikakken tauhidi ba. Cikakken tauhidi sai mutum ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki shi ne kaɗai abin bauta. Da haka wannan aya tana nuna mana cewa iya imani da wannan kaɗai baya wadatarwa, dole sai an haɗa da bautawa Allah shi kaɗai. Kamar yadda aka yi imani shi kaɗai ya halicci waɗannan abubuwa, to a yi imani kuma shi ne kaɗai abin bauta. Sai kuma Allah ya ce mai:
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Na'am, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi. Allah madaukakin sarki yabsutu rizqa, yana shimfida arziki, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga cikin bayin shi. Sai ce wa yaqdiru la, kuma yana riƙe arzikin ya ƙuntata shi. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Hakika Allah dangane da komai masani ne. Wannan aya ita ma jerin abin da suka yi imani da shi ne, amma saboda tafannun, saboda ƙwarewa wajen magana, Alƙur'ani bai sake cewa wala in sa'altahum ba man yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, sai aka canza uslubi. Amma dai har wa yau ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka yi imani. Sun yi imani Allah shi kaɗai ne yabsutu rizqa, yake shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayan shi. Wannan bayan shi a nan ana nufin waɗanda ya halitta, sawa'un musulmi ne ko kafiri ne. Allah ne yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama. Wanda yake gwada kenan in ka ga arziki tare da mutum ba yana nuna Allah yana son shi ba ne. In ka ga rashi tare da wani ba yana nuna Allah baya son shi ba ne. Bayarwa ko hanawa ta nan duniya ba ta cikin mizanin da ke nuna soyayyar Allah ga bawa, domin Allah yana ba mumini ya ba kafiri. Bal ma duniyar in ba dan kada mutane su kafirce ba, da sai ma Allah ya ba kafiran gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa. Don haka ita wannan duniyar ba komai bace a gurin Allah. Kuma arziki Allah yana ba wanda ya ga dama, liman ya sha'u, wanda ya ga dama yake ba, a cikin hikimarsa da adalcin shi. Wa yaqdiru la, kuma shine yake tauye, yake kuntace arzikin, kaga wani kuma bai samu ba. Duk wannan aiki ne na Allah, kuma Allah yana yi ne bisa hikima, bisa hikima. In kaga Allah ya ba wani dukiya, to Allah ya bashi danganin daman shi ne. In kaga Allah ya hana wani bai da shi, to Allah bai bashi ba ne bisa ganin daman shi. Duk wannan aiki ne na Allah madaukakin sarki, yana ba duk wanda ya ga dama daga cikin bayan shi. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ya ce muna ba waɗannan, muna ba waɗannan. Amma lahira ce ba wanda Allah yake ba lahira da kyakkyawan sakamako sai mai imani. Wata rana, kamar yadda hadisi ke cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wani wani abu, sai bai ba wani ba. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, "Ya Rasulallahi, ka ba wani." Sai manzo Allah ya ba wani, bai ba wani ɗin ba. Sai ya ce, "Ya Rasulallahi, ka ba wani, ba ka ba wani ba. Ya Rasulallahi, ba ka ba wani ba." Sai dai faɗa sau uku.
Ko manzo Allah bai bashi ba, sai manzo Allah ya ce masa ni ina ba wani, amma wanda na ba ba lalle ya fi soyuwa a gare ni fiye da wanda ban ba ba. Ma'ana kar ka ɗauka wanda na ba na fi ƙaunar shi akan wanda ban ba ba. Shi ne manzo Allah yake cewa Allah ne mai bayarwa, wa inna ma ana alqasim, ni mai rabawa ne kurin, amma Allah ne mai bayarwa. Hakikanin mai bayarwa Allah ne, ni dai kurin ina bayarwa ne, kuma wanda na ba ta yi wanda ban ba ba na fi son shi akan wanda na ba. Dan wani sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ba da kyauta ga wasu, dan wani in ba a bashi wannan kyautar ba ba zai shiga musuluncin ba. Shi kuma manzo Allah mutum ne mai jin kai mai tausayi, sai ya bashi dan ya ja hankalin shi. Shi yasa hatta a cikin waɗanda ake baiwa zakka a musulunci akwai mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake so a lallaba zukatansu su zauna cikin addinin. Ko dai ya musulunta amma addinin bai ƙarfi ba, to sai a yi mai kyautata wanda za ta riƙe shi cikin addinin. Akan wannan ba laifi dan maguzawa sun ce ba za su musulunta ba sai an gina musu rijiya ko an gina musu asibiti ko wani ɗakin karatu. To wannan ba laifi dan an ɗauka an je an gina. Kada mutum ce a to kenan ba dan Allah za ku musulunta ba za mu muku ba. A ɗabi'ar ɗan adam akwai wanda sai an bashi. Dan haka Allah ya ce a cikin wanda za a ba zakka akwai irin wannan. Wasu malamai ma suna fassara mu'allafatu qulubuhum da ma wanda ba musulmi ba, in dai har hakan zai jawo shi zuwa ga musulunci a bashi. In ka bi sira za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka je yaƙin Hunain aka dawo, da aka samu ganima, da manzon Allah ya tashi raba ya ba mutanen Makka da yawa, har wasu daga cikin mutanen Madina suka ji ba daɗi, yaya za a je yaƙi a dawo kuma ai ta ba mutanen Makka mutanen da suke kabilar shi ko kuma inda manzon Allah ya fito. Da haka suka ji ba daɗi, aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya tara mutanen Madina, ya ce ba za ku yarda ba mutane su tafi da dukiya da duniya ko kuma ku tafi da Allah da manzansa. Suka ce bala ya rasulullah. Daga nan zuciyarsu ke fari. Manzo Allah ya nuna waɗancan mutane da ya ba akwai wata hikima. Akwai mutum ɗaya da manzo Allah ya ba shi dabbobi guda 100, akwai mai 200, akwai mai 300. To irin wannan babu laifi in har mutum zai ja shi zuwa ga addini. To don haka bayarwa da Allah yake yi wa bayi ba shi ne ma'auni ba. Ma'auni inda za gane Allah yana son bawa, to shi ne kaga ya datar da shi zuwa ga addini. In kaga mutum yana sallah, yana azumi, yana kiyaye dokokin Allah, yana gujewa saban Allah, to babu ko shakka wannan bawan Allah ya zaɓe shi, ya datar da shi. Dan ba kowa Allah yake ba wannan ba sai wanda Allah yake so, sai wanda Allah ya datar da shi. Da haka Ubangiji shine yake shimfida arziki, wannan sun san wannan ba su da ja. Wa yaqdiru la, kuma shine yake tauye arzikin ya riƙe. Inna Allah, haqiqa Allah bi kulli shay'in alim, dangane da komai masani ne, babu abin da Allah bai sani ba. Da haka ya san inda yake sa arziki, ya san kuma wanda zai ba, ya san kuma wanda ba zai bawa ba. Komai Allah yana yin shi a bisa ilimi. To wannan ma kafirai sun yi imani da wannan, sun yadda Allah ne yake bayarwa ba wani ba. Sai kuma Allah ya ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Sai Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma haƙiƙa tabbas idan ka tambaye su, da za ka tambaye su ka ce musu man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ard, ya raya ƙasa da wannan ruwan, min ba'di mautiha, bayan mutuwarta, la yaqulunna Allah, za su ce maka tabbas Allah ne. Qul alhamdulillah, ka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah, bal aktsaruhum la yaqilun, bari dai mafi yawan su ba su hankalta. Ma'ana ga wata tambayar, inda zaka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'an, waye saukar da ruwa daga as-sama, sama sama ana nufin as-sahab, wannan hadari da muke gani da girgije, to waye saukar da wannan ruwa din? Fa ahya bihi al-ard, Ya raya ƙasa da wannan ruwa ɗin. Raya ƙasa shine fito da tsirran da suke cikinta. A gama ana shuka ta fito, sawa'u wanda ɗan adam ya shuka ko wanda ta fito da karan kanta, ciyayi da tafasa da irin waɗannan abubuwa, kaga ya fito ya kore shi, shine raya ƙasa. Ba'da mautiha, min ba'di mautiha, bayan mutuwarta. Mutuwar ƙasa shine a ga tayi fari fata, ta zan babu komai a kanta, ya zan babu komai a kanta, ta bushe. To shine mutuwar ƙasa. Raya ta kuma fito da wannan tsirran. To Allah waye ya saukar da ruwa wanda da wannan ruwan yake raya wannan ƙasar bayan ta riga ta mutu? Wanda wannan ishara ce da zuwa cewa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne kan raya matattu, kamar yadda Allah ya raya wannan ƙasa bayan ta bushe, ta yi ma'ana ƙiƙas, amma Allah ya raya ta, aka waye gari kuma ka zo ga ta yi kore shar, ciyawa ta fito ko ina, ga shuka. To wanda ya raya wannan ƙasar mai iko ne akan raya ɗan adam. To Allah madaukakin sarki shi yake wannan aikin. Ka tambaye su wa yake wannan, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Ba sa shakka, za su tabbatar da Allah ne yake wannan abubuwa. Allah ya ce qul alhamdulillah. To ka ce musu godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana yayin da su mushrikai suka tabbatar da kaɗaitakar Allah da halitta da azurtawa da rayawa da kashewa, kuma suka tabbatar allolinsu ba su suke yin waɗannan abubuwa ba, babu wani gunki ko wani abin cikin abin da suke bauta da yake yin wannan, to babu ko shakka wannan ya nuna abin da suke ɓatacce ne, abin da suke na shirka ɓatacce ne. Da haka Allah ce qul alhamdulillah, ka ce godiya da kirari sun tabbata ga Allah. Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah akan tsayar da hujja da yayi da bayyana dalili da yayi cewa shine ubangijin talikai, babu wani abin bautawa da cancanta da gaskiya sai shi. Wannan ya nuna duk lokacin da lamari na gaskiya ya bayyana, to ba laifi mutum ya gode wa Allah. Kamar yadda a nan Allah ce qul alhamdulillah. Idan ma'ana aka kawo dalili ya bayyana cewa na gaskiya kaza da kaza, to sai mutum ya gode wa Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce bal aktsaruhum, bari dai mabi yawancin su, la yaqiluna, ba sa hankalta. Ma'ana ba sa hankaltar me? Ba sa hankaltar ayoyin Allah, ba sa lura da waɗannan ayoyi, shi yasa suke karkacewa su bauta wani Allah. Amma da za su tsaya su kalli waɗannan ayoyi, babu ko shakka da ba za su bauta wani Allah ba, za su bauta wa Allah shi kaɗai ne. Domin wannan ayoyin kaɗai sun isa su nuna wa ɗan adam cewa wanda yi wannan halitta babu ko shakka shine abin bautawa, ba koma bayan shi ba, na abin da su ma sun tabbatar ba su ja cewa waɗannan ababen da suke bauta ba su halicci komai ba, ba su da ja akan wannan. To amma ta yaya ake suke kaucewa? Wannan kuma lamari ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Na bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana dalilai da suke wajabta bauta masa shi kaɗai, sai aka juyo kuma ita kan rayuwar duniyar gaba ɗaya. Kar ku manta wannan sura, sura ce makkiya. Surori kuma da suka sauka gabanin hijira yawanci abin da suke karantarwa tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta, da tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon surar an yi magana kan jarraba, ma'ana mutane suna zaton za a ƙyale su don sun ce sun yi imani ba za a jarrabe su ba.
Allah ya tabbatar cewa ya jarrabi waɗanda suke gabaninsu, kuma Allah yana yin wannan jarraba ne don ya bayyana muminai na gaskiya a kuma gane munafukai wanda suke makaryata. Daga nan sai aka shiga surar ta shiga tana ba mu labarin irin jarraba da Allah ya yi wa mutane daban-daban, jarraba da Allah zai yi wa ɗan adam da iyayen shi. Allah ya gaya mana ko da sun nemi su ja da kai kanka bauta wani Allah, to kada kai musu biyayya. Aka ba mu kissar Annabi Nuh, aka ba mu ta Annabi Ibrahim, duk a cikin nuna mana yadda Allah ya jarrabe su da mabiya wanda suka kan gari. To haka kuma sura ta taho, kuma a ƙarshe ƙarshen ta sai aka sake dawowa kan ita wannan rayuwa ne ta duniya. Kada ka ɗauke ta wata aba, da haka dole jarraba za ta zo a ciki. Ita kuma rayuwar ma ba komai bace. Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwa ta duniya ba komai bace illa lahwun wa la'ibun, face shagala da wasa. Wa inna daral akhirah, haƙiƙa gidan lahira, lahiyal hayawan, ita ce rayuwa, law kanu ya'lamun, da sun kasance suna sani suna ganewa. Ubangiji ce wa ma hadhihi hayatud dunya, wannan rayuwar duniya ba komai bace. Aka kawo lafazin hazihi dan a dada nuna maka kankantar rayuwar. Wannan rayuwar shine lafazin hazihi, yana nuna kankan da rayuwa din. Wannan rayuwa a duniya ta duniya wadda ake kuke cikinta, wadda take ruɗinku, to ita wannan rayuwa duniya din ba komai bace. Sai Allah ya ce illa lahawun, face shagala, wargi, wa la'ibun da wasa. Allah shine wasan da zai shagaltar da mutum ga abin da zai amfane shi. La'ib shi ma nau'i ne na wasa, abin da mutum zai yi ya shagalta da shi. To rayuwar duniya ba komai bace face wargi da wasa. Yadda ka san mai wasa idan ya zo ya gama wasa zai tashi ya koma gida. Ka kalli yaro idan yana wasa, zai iya haɗa ma can da can da nan, ya ɗauko wancan dutse, ya ɗauko wancan tsinke, ya ɗauko wancan karati ya tara. Amma da ya gama wasan ɗin nan zai bar shi ya tafiya shi. Wani sai an zo an ɗebe idan kayan na wasan kaya ne da aka sai masa, sai an zo an kwashe. To haka rayuwar duniya take. Duk abin da mutum ya tara a ciki ko ya samu a ciki, to akwai lokacin da zai zo ya bar shi. To rayuwar duniya ba komai bace illa lahawul wala'ib, face wasa da wargi. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da yawa da Allah yake sifata mana rayuwar duniya da yadda take. Allah yana buga mana misali dan mu gane. A wani gurin Allah ce ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Ku sani ita rayuwar duniya ba komai bace face wasa da wargi, la'ibun wa lahwun wa zina da ado, wa tafakhurun bainakum da alfakhari tsakaninku, wa takasurun fil amwali wal aulad, da nuna isa ta hanyar tara yara da 'ya'ya da dukiya. Wannan ita ce rayuwar duniyar kurum. Sai Allah ya ce kamar sale ghaisi, in kana so ka gane rayuwar duniya kamar mamakon ruwa ne. A'jabal kuffara nabatuhu, ruwan da ya sauka mai yawa, tsirrai suka fito suka yi kyau, manoma suka kalla suka ji daɗi. Kasan manomi idan ya ga shuka shi ta yi kyau, yabanya ta yi kyau, daɗi yake je a ran shi. Da mai kiwo da mai noma, duk lokacin da ya kalla abin da yake kiwo ko abin da yake nomawa ya yi kyau, daɗi yake ji. Shi sa Allah ya faɗa mana hatta a cikin dabbobi muna da ado a cikinsu, yayin da suke tafiya da yayin da suke dawowa. Ba wanda zai bayyaci wannan aya sai wanda yake kiwo. Yayin da yake zaune ga dabbobinsa za su fita, ya gan su reras sai ya ji daɗi. Ko yayin da yake zaune za su dawo gida, ya gan su reras, ga ƙanana ga manya ga tsakatsake, sai ya ji daɗi. To haka manomi idan gona ta yi kyau, yabanya ta yi kyau, ya ganta kore shar, ta fitar da ma'ana kai, ta fara ma'ana fitar da 'ya'ya, sai ya ji daɗi. Sai Allah ce to haka duniya take, kamar sada ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra. Sai kuma daga baya wannan gonar sai ta zo ta bushe, sai ta zo ta dinga lalace, sai ka ga ta ƙare, sai ga ma'ana ta koma kamar karmami, an tattake ta, ta zama kamar ba ita ba. Summa yakunu hutama. Sai Allah ya ce to haka rayuwar duniya take. Wa fil akhirati azabun shadidun Wa maghfiratun min Allah wa Ridwan. Sai Allah ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba ko bace face lokaci na jin daɗi kaɗan mai ruɗi. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Rayuwar duniya an ka kamanta ta da lahira ba komai bace ta duniya illa jin daɗi kaɗan. Ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Allah ya ce araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. In ka kamanta lahira da duniya, to duniya wani jin daɗi ne kaɗan. To shine a nan Allah ya ce wa inna daral akhirah, gidan lahira, lahiyal hayawan, ita ce rayuwa. Aka kawo lamu tawkid lahiya, aka kawo damirul fasli al hayawan. Ma'ana in ka lura za ga damirul fasli ya shiga tsakanin mubtada da khabar. Wa inna ad-daral akhirah, ad-daral akhirah shine ismu inna, khabaru inna shine hayawan. To amma sai aka ce wa inna ad-daral akhirah, la karfafawa ne wannan lamun din, kamar ka ce tabbas hiya ita ce alhayawan, ita ce rayuwa, ma'ana ita ce cikakkiyar rayuwa. Saboda a nan ne jiki zai samu cikakkiyar rayuwa, haka nan zuciya, haka nan ɗan adam gaba ɗaya. Saboda me? Dan ita ce rayuwar da take da'imatun baqiyatun abadan abidin. Ita ce rayuwar da take tabbas, haƙiƙa, ba mutuwa, za a dawwama. Amma ta duniya wani ɗan lokaci ne kaɗan, dukkan kiyasta shekara nawa za ka yi. Wanda ba yake son ya daɗe a duniya, wanda yake da burin ya daɗe a duniya, ka tambaye shekara nawa kake tunani. Idan ya ce shekara 100 ko 100 da wani abu, to daga wanne lokaci kuma zai ji duniyar ba ta mai daɗi? Kaga daga ya doshi waɗannan shekaru, daga an ba 40 baya aka doshi 50, 60, ana ƙara tafiya kuma ɗan adam yana ƙara raguwa. To ko da yana son ya daɗe, in ya daɗe ɗin ma ba jin daɗin rayuwa. Da haka mata'un ne ƙalil, ɗan daɗi ne kaɗan na lokaci, jin daɗi ne kaɗan. Inda mutum zai rayu daga lokacin da aka haife shi ya girma ya balaga ya hankali, inda za a ce za a ba shi lafiya da ƙarfi da komai, ba abin da zai ragu, ganin shi ba zai ragu ba, jin shi ba zai ragu ba, ƙarfin shi ba zai ragu ba, ba zai rashin lafiya ba, a ce a bar shi har shekara 100, to dai tana nan ne mata'un ne qalil. Domin bayan shekara 100 ko mutuwa za a yi, to kuma an mutu shekara nawa za a yi? In an je lahira kuma ita ce abadal abidi. Shi yasa wannan mutumi na mumini ali fir'aun da yake wa mutanen shi nasiha ya ce ya qaumi inna ma hadhihi alhayatud dunya mata, sai ce wa innal akhirata hiya darul qarar. Ya ku mutane na, ku sani wannan rayuwar duniya dan jin daɗi ne kaɗan, lahira ita ce darul qarari, gidan tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce yana cewa man kanat ad-dunya hamma, duk wanda duniya ce burin shi kullum, bai da wani buri da ya wuce na duniya, to farraqa Allahu shamla, Allah zai daidaita lamarin shi. Wa ja'ala faqrahu baina aynayhi, ya ɗau talauci ya sanya mai gaban ido. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba la, kuma ba abin da zai samu a duniya sai abin da aka rubuta mai. Ma'ana duk wanda ya ɗauki rayuwar duniya ya sanya ta a zuciya, ita ce ƙarshen burin shi, bai da wani buri a duniya sai duniyar, baya tunanin gina lahira. Da haka shi dai kullum ina zai tara, ina zai samu, me zai gina, me zai hau, me zai sanya, kullum burin shi duniya. Manzo Allah ce Allah zai daidaita lamarin shi, kuma Allah ya sanya mai talauci a gaban idan shi. Shine zaka ga ko yana samu amma kuma ya fi kowa talaucin zuci. Sai Allah ya sanya talaucin a gaban shi, yana ganin talaucin. Gashi da dukiyar bai iya jin daɗi, bai iya ci, wani ma ba zai ji daɗi ba. Sannan ba abin da zai samu sai abin da aka rubuta masa. Amma wa man kanat al-akhiratu hamma, wanda lahira ce burin shi, kullun tunanin shi ya zai gina lahirar shi, to sai Allah ya haɗa mai lamarin shi, sai Allah kuma ya bashi kana'a da wadatar zuci, sai ya zama da duk abin da ya samu komai kankanta kamar wanda ya tara ne da yawa. Saboda me? Saboda burin can ne ba nan. To da haka ba a san ɗan adam ya ɗauki duniya ya ɗora ta a cikin Ma'ana zuciyar shi ta yadda ita kadai yake gani, baya ganin komai sai ita. Allah ya ce fama utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya. Duk abin da aka baku ko me yi shi jin daɗin duniya ne. Wa ma indallahi khairun wa abqa. Wani abin da ke wajen Allah shi yafi alkhairi, shi yafi wanzuwa lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, ga waɗanda suka yi imani kuma suke dogara ga ubangijinsu. Dan haka Allah ya ce law kanu ya'lamun, da sun san wannan, da sun san yadda duniya take, da sun san girman yadda rayuwar lahira take, da ba za su zaɓi wannan rayuwa ta duniya su bar lahira ba. Da sun dage wajen aiki, da sun tsaya wajen yin abin da za su gina lahira. To amma rashin sani da jahilci sai ga mutum ya bibita duniya akan lahira, wanda kuma wannan babu ko shakka jahilci ne da rashin sani. Ana son ka amfani da duniya cikin abin da zai taimaka maka wajen bin Allah. Ka nema ba laifi ba ne, ka nema arziki ba laifi ba ne, ka je kasuwa ka yi tafiya duk ba laifi ba ne, Allah bai hana ba. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ne ya sanya mu kasa ya hore muku ita, ku tafi a sasannin kasa, ku ci daga arzikin Allah, duk ba laifi. Menene laifin? Ya zama ita kaɗai kake ginawa baka gina lahira. Ba ku manta ba kissar Qarun, suka ce mai wabtali fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Da haka zama kana neman duniyar amma kana gina lahira. Mu muna ci ne, mu musulmi muna cin abinci ne dan mu rayu mu bauta wa Allah. Da haka muna rayuwa ne dan mu bauta wa Allah. Shi yasa muke ci muke sha dan mu rayu mu bauta wa Allah. Su kuma kafirai suna rayuwa ne dan su ci, suna yin rayuwar ne dan su ci sha. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Su suna rayuwa ne dan su ci, mu kuma muna ci ne dan mu rayu. An gane bambanci. Mu muna ci dan mu rayu mu bauta wa Allah, su kuma suna rayuwa ne dan su ci su sha kurum. Da haka ba wani abu koma bayan wannan. Dan adam yana ci, manzo Allah shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa ya ishi dan adam ɗan lomomi da zai tsira bayan shi, zai tsira rayuwar shi. Ma'ana kar ka ɗauki duniya, abincin ma yi ƙoƙari ka ci abin da zaka iya rayuwa ne. Dan me yanzu kai manzo Allah ce mali walid dunya illa karakibin istazalla tahta shajara thumma raha fatarakaha. Manzo Allah ce ni da duniya kamar matafiyi ne mahayi da ya zo yana tafiya, ya zo gindin wata bishiya ya sami inuwa, ya zauna ya huta, sannan ya haɗa kayan shi ya gabe shi. Haka nake da duniya. To shi musulmi haka yake da duniya, yana neman kuɗi don ya sami yadda zai bauta wa Allah, don ya sami yadda zai gina addinin Allah, don ya sami yadda zai gina lahira. Da haka ba neman kuɗin da iya duniya kaɗai yake ba, yana yi ne don ya gina lahira. Shi kuma kafiri duk abin da yake na duniyar ne, shi yasa a ba abin da yake so ya da kuɗin shi illa me zai gina na duniya, ba abin da zai nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki ba. Da haka Allah ya ce da sun sani, sun san duniya wulaƙantacciya ne, sun san lahira ita tafi alkhairi ta wanzuwa, da ba za su zaɓi duniya akan wannan ba. Amma saboda jahilci da rashin fahimta sai suke zaɓar duniya su bar lahira. Sai Allah ce fa idza rakibu fil fulki, waɗannan mushrikai masu haɗa Allah da wani wajen bauta, idan sun hau jirgin ruwa, da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su kira Allah suna masu tsarkake kiran gare shi, suna kiran Allah shi kadai. Falamma najahum ila albarri, yayin da ya tsiratar da su zuwa tudu, idza hum yushrikun, sai ga su suna yin shirka da Allah. Liyakfuru bima atainahum, dan su butulcewa abin da muka ba su, wal yatamatta'u, kuma su ji daɗi, fa sawfa ya'lamun, da sanu za su sani. Anan Allah yana gaya mana waɗannan mushrikai da ake tawo wa'azi su bauta wa Allah shi kaɗai, su bauta wa Allah shi kaɗai, sun fa sani in sun shiga tsanani fa ba mai tsiratar da su sai Allah. Fa idza rakibu fil fulki, in sun hau jirgin ruwa, jirgin ruwa a cikin Larabawa ba sanannen abu ba ne, ba sanannen abu ba ne. Yawanci tafiye-tafiyen Larabawa suna yi ne ta ƙasa, akan raƙuma, akan dawakai, da tafiya ta ƙasa kan tudu. Ba su cika hawa jirgin ruwa ba. Shi yasa akan tudu saboda yau da gobe sun saba, har ba sa jin tsoro, tunda yawanci suna tafiya cikin ayari da makamansu, kuma hanyar sun saba, yau da gobe suna binta, ba sa jin komai. Amma duk ran da suka hau jirgin ruwa to a tsorace suke. Shi yasa a nan sai Allah ya mana magana jirgin ruwan, saboda shi ne abin da suke tsorata kuma ba saba da shi ba.
Allah ce fa idza rakibu fil fulki, idan suka hau wannan jirgin ruwa din, da'aw Allah, sai su kira Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tace addini ga Allah. Ma'ana a nan ba za su kira wani Allah ba, duk gumakansu. Yaushe ne suke yin wannan? Idan wani abu ya taso na ruwa, idan iskar ruwa ta motsa, suna cikin kwale-kwale, suka ga alama iskar ruwa ta kada, kun bar teku ta a wannan taguwar ruwa ta kada, suna neman sa halaka, to Allah kaɗai suke kira. Sai dai suna ya Allah ka tseratar da mu, ya Allah ka tseratar da mu, ba mai tseratar da mu sai kai. Ashe sun san Allah madaukakin sarki shine kaɗai mai yi. Da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al-barri, yayin da ya tseratar da su zuwa tudu, suka fita daga ruwan suka ga sun tsira, idza hum yushrikun, ka tsahan sai ka zan suna yin shirka. Shi yasa ta lafazin iza, suna tsira sai su ci gaba da shirkar su. To wannan ba komai ba ne face kafircewa abin da Allah madaukakin sarki yi. Allah ya ba mu labarin wannan yanayi nasu a wurare da dama. A wani gurin Allah ya ce wa idza massakumud durru fil bahri, wa idza massakumud durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Idan cuta da rashin jin daɗi ya same ku a cikin teku, duk abin da ba Allah ba wanda kuke bauta ba Allah ba sai ya bace, ba kwa kiran shi sai ya tafi. Falamma najjakum ila albarri a'aradtum, amma da ya tsiratar da ku kan tudu sai ku bijire. Wa kana al-insanu kafura, dan adam mai yawan butulci ne, yana da yawan butulci. A wani gurin Allah ce wa idza massal insana dhurrun, idan cuta ta samu mutum da rabbahu muniban ilai, sai kira Ubangiji yana mai komawa zuwa gare shi. Summa idza khawwalahu ni'matan minhu, da Allah ya bashi wata ni'ima daga wajen shi, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, sai ya manta abin da yake kira, ya manta Allah. Wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili, sai ya sanya wa Allah kishiyoyi, ƙarshe ya bace kan tabarkin Allah. Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Da haka wannan ɗabi'a ce ta kafirai, idan sun shiga tsanani suna kiran Allah kaɗai, amma in sun tsira sai su koma kan shirka. To amma yanzu a wannan zamani sai mu ga abin ya canza. Akwai waɗanda ba sa yin shirka sai sun shiga tsanani. Ma'ana sai lokacin da suke cikin yanayi da ya kamata su kira Allah kaɗai sai a ji suna kiran wannan Allah. Wannan ya sa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yake faɗa a littafin yake cewa mushrikan yanzu, masu yin shirka na yanzu sun fi mushrikan zamanin manzon Allah ɓacewa. Yace na zamanin manzon Allah ga yadda Allah ya gaya mana suke. Idan suka shiga cikin tsanani Allah kaɗai suke kira. Idan sun dawo cikin yalwa da jin daɗi sai su ci gaba da shirkar su. Yace amma na wannan zamanin saboda tsabar shirka su in sun shiga tsanani ne suke kiran wannan Allah. Yana yin wannan bayani ne don ya nuna maka matsayin yadda shirka ta kai matsayi ta yi katutu a cikin zukatan wasu mutane, ta yadda suna mantawa da Allah a lokacin da ya waje ba su tana Allah. Abun mamaki kaji mutum zai yi haɗari a mota yana kiran sunan wani ba Allah ba, ko zai nime a cikin ruwa yana kiran sunan wani ba Allah ba, ko ana harbin mutum yana ya Mahdi ya Hussein ya Mahdi ya Hussein, bai ko ya kira Allah kaɗai. To babu shakka wannan yana nuna maka irin yadda shirka ta yi katutu a cikin zukatan irin waɗannan mutane. Allah ya ce li yakfuru bima atainahu, dan ƙarshe su kafirce da abin da muka ba su. Suna yin wannan ne ƙarshen lamari, wannan lamun lamun aqiba ce, li yakfuru ai dan ƙarshen lamarin su ya zama sun butulce bima atainahu da abin da muka ba su na ni'ima, wa liyatamatta'u kuma dan su ji daɗi. A nan ƙira'ar da muka karanta za mu ga lamun ɗin an mai kasara wali ya tamatta'u, da haka suka ce aqabi ne akan liyakfuru, ma'ana wali ya tamatta'u dan ƙarshen lamarin da su ji daɗi kaɗan sannan su koma zuwa ga Allah. Amma akwai ƙira'ar da wali ya tamatta'u, lamun ɗin tana da sukun, wali ya tamatta'u, wanda Ibn Jarir Tabari ya rinjayar da ma'anar wannan ƙira'a ɗin ya kuma rinjayar da ita, ya ce wali ya tamatta'u sai zama kamar umarni ne amma a babin tsoratarwa, kamar abin da Bahaushe yake kira gatsi. Wani ya tamatta'u, su je su ji daɗin. Ba umarni ba ne na su ji daɗi, gatse ne cewa to ba dai sun kafircewa Allah ba, sun juya ba, wal yatamatta'u, su je su ji daɗin.
Qul tamatta bi kubrika qalila, kamar da muka karanta wacce aya, ka ji daɗi da kafircin naka kaɗan, innaka min ashabil jahim, innaka min ashabin nar, kai dan wuta ne. To a nan ma Allah ce wal yatamatta'u, su ji daɗin, ai daɗin daɗin ne kaɗan, fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani wannan abin da suke, da sannu za su sani. To a nan Allah yana gaya mana halin su, kuma ana tunatar da duk wanda har yayi imani cewa Allah ne zai tsiratar da shi idan ya shiga musiba, to bai kamata ya kira wani Allah madaukakin sarki ba. Sai Allah ya ce:
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Na Allah ya ce awalam yarau, yanzu ba su gani ba, ba su duba, anna ja'alna haraman aminan, hakika mun sanya harami amintacce, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana fizgar mutane, ana kama mutane ta gefen su, afa bil batil yu'minuna, yanzu da kanna da shirka suke yin imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma da ni'imar Allah suke butulcewa, suke kafircewa. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, babu wanda yayi zalunci, babu wanda yafi zalunci fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah, aw kazzaba bil haqqi, ko ya ƙaryata da gaskiya, lamma ja'ahu, yayin da gaskiyar ta zo masa. Alaysa fi jahannama maswan lil kafirin, ashe babu masauki, gurin zama a cikin jahannama ga kafirai? Ma'ana wannan tambaya ce amma tabbatarwa ake. Wallazina jahadu fina, waɗanda suke ƙoƙari a cikin mu, lanahdiyannahum subulana, tabbas za mu shiryar da su zuwa ga tafarkin mu, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, kuma hakika Allah yana tare da masu kyautatawa. Ma'ana Allah madaukakin sarki a ƙarshen wannan sura ya sake tunatar da su babban ni'ima da ya yi musu, ni'ima ta aminci, ta kwanciyar hankali. Kun san ni'imar zaman lafiya ba ƙaramin ni'ima ba ce. Duk lokacin da yake aka rasa zaman lafiya, to an rasa ni'ima babba, kuma babu abin da zai tafi idan babu zaman lafiya. To sai Allah yake tuna musu wannan ni'ima da ya yi musu. Awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan, Allah ce ba sa gani mun sanya musu haraman, harami, aminan, yana amintacce. Haraman a nan shine harami, shine inda suke albaladul haram, garin Makka, inda masallaci mai alfarma yake, iya nahiya harami inda suke rayuwa. Wancan karan mun yi bayani da muka zo tafsirin aya makamanci wannan cikin Suratul Qasas. Allah ya sanya musu gurin amintaccen guri. Mun baɗa ba a kai musu hari. Wannan fatin gabanin zuwa musulunci, Laraban da suke rayuwa gindin Ka'aba ba a zuwa a farmake su, ba a kai musu hari. Idan kuma sun fita, to ana girmama su. Haka da duk wani abin da aka nufata za a zo da shi ɗakin Allah, dabba ne, kaya ne, wanda dai duk za a kawo ɗakin Allah ne, to in ya tuwa hanya ‘yan fashi ba sa tare shi. Da sun gane cewa ɗakin Allah za ka ce ya wuce. To duk Allah ya musu wannan ni'ima. Allah ya ce wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, a gefen su ba ana takkama mutane. Duk wanda ba cikin Makka suke ba, baladul lahi haram suke ba, suna gebe, ba su da aminci, ana iya zuwa a kawo musu hari cikin dare, a kwashe matansu da 'ya'yansu, a kashe wanda za a kashe, a ɗebe dukiyarsu. Ana ta bizgan mutane ta gebe, amma su sai Allah ya sanya girmama gurin a cikin zukatan dukkan Larabawa, da 'yan fashi da na kirki da wanda ba na kirki ba, ba sa tunkara gurin da niyyar ɓanna. To ba sa kallon wannan ni'ima da Allah ya musu. Wannan ai ba karaman ni'ima ba ce. Shi sai Allah ya ce afa bil batil yu'minun, yanzu da ɓanna suke yin imani.
Istifhami ne inkari, kama ana musu inkari, ta yaya Allah da ya muku wannan ni'ima kuma yanzu ku kafirce wannan ni'ima, ku ɗau shirka, ku haɗa Allah da wani wajen bauta? Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma da ni'imar da Allah ya musu ta aminci, ta kawo kayan marmari cikin wannan gida kamar yadda muka karanta. Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay, ana kawo musu kayan marmari na ko ina. To yanzu wannan ni'imar suka kafircewa, suka watsar da ita, wannan kamar jan kunnen su ake, su ji tsoron Allah, su girmama wannan ni'ima da Allah ya musu. Sannan sai Allah ya faɗi kuma in kana son ka ga azzalimi wanda sun fara cikin wannan zalunci, wa man azlamu, babu wanda ya bi zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiban, bai da wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah. Duk wanda zai kirkiri ƙarya ya ce Allah ya ce alhali Allah bai ce ba, wannan ba azzalimi kamar shi. Kaga nan haɗari ne babba ga waɗanda suke karanta littafin Allah su fassara ba tare da ilimi ba. Domin duk wanda zai fassara Alkur'ani to bai yana gaya mutane Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. In ya san bai cancanta me yake yi, to yana aiki babba, kuma ba azzalimi kamar wannan. Kuma yana cikin babin alqawlu ala Allah bila ilmi, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai, bal a jerin zunubai ma shine kololuwa, domin shirka ma tana kubuwa ne daga alqawlu ala Allah bila ilmi. Da haka ba wanda ya bi zalunci irin wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah. Shi yasa masu kirkiro ibada sai Allah ya ce ayi kaza, ko Allah baya son kaza, ko manzon Allah ya gaya mana kaza ayi kaza ibada ne. Waɗannan duka ba ƙaramin abin da suke kai ba ƙaramin abu ne mummuna, kuma zalunci ne babba, domin kirkirar ƙarya ne a dangana wa Allah. Aw kazzaba bil haqqi, ko wanda zai ƙaryata da gaskiyar lamma ja'ahu, yayin da ta zo masa, kamar yadda waɗannan mutanen Makka suka yi. Manzo Allah ya zo da gaskiyar suka ƙaryata, ba su imani da gaskiyar ba, to babu shakka waɗannan ma azzalimai. Da haka yadda za a yi mutum ya guje ya faɗawa cikin wannan gidaje guda biyu, kada ka ƙirƙiri ƙarya ka dangana wa Allah. Duk wanda zai zo da wata ibada, ko ya rubuta ko ya faɗa ya ce a je a yi, Allah yana so, to wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Allah, kuma ya shiga cikin wannan aya da Allah ya faɗa. Da haka duk waɗannan hanyoyi da aka ƙirƙiro koma bayan na manzon Allah, duk wanda suka zo da waɗannan hanyoyi sun shiga cikin wannan aya, sun ƙirƙiri ƙarya sun dangana wa Allah, ko kuma gaskiyar ta zo mutum ya juya mata baya ya ƙaryata ta. Allah ya ce alaysa fi jahannama maswan lil kafirin, ashe a cikin jahannama babu mazauni, babu gurin zama ga kafirai. Istifhami ne takariri, tambaya ce amma tabbatarwa ake, ma'ana haka lamarin yake. A jahannama akwai gurin zama na kafirai, babu shakka akai. Sai Allah ya rufe ayar, ya rufe sura da cewa wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin mu, ƙoƙari wajen neman gaskiya, ƙoƙari wajen aiki da gaskiya, ƙoƙari wajen neman ilimi. Duk wanda suka yi ƙoƙari suka dage, to lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce tabbas za mu shiryar da su tabarkin mu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa, kyautatawa tsakaninsu da Allah da kuma kyautatawa tsakaninsu da bayin Allah. Kyautatawa tsakaninsu da Allah shine suna yin ibada yadda Allah yake so. Kyautatawa ga bayin Allah kuma suna kiyaye haƙƙoƙin Allah dangane da bayin Allah. To Allah yana tare da su. Wannan ma'iya ce khassa, ma'iya ce keɓantacciya, ma'ana Allah yana tare da su da jin shi da ganin shi da kuma ba su nasara da taimakon su. In ba haka ba kowa ma Allah yana tare da shi da ilimin shi. To amma wannan ma'iya ce keɓantacciya, ma'ana Ubangiji yana tare da su wajen taimaka musu da agaza musu. Ubangiji Allah ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa. Abin da muka fassara daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. A kwanakin bayan mun yi magana asusun marayu da idan azumi ya kai 20 da wani abu a wannan masallaci kamar yadda muka faɗa, akwai marayu da ake kira a taimaka musu da abinci da abin da ya shafi na tufafi. Kwanaki mun sanar da wannan asusun kuma ana ci gaba da neman taimako. Da haka muna fata gobe idan Allah ya kai mu, roƙo ne, kowa ya ƙoƙari ya roƙo wani abu a cikin mu, kowa abin da Allah ya hore mai, ba iyakance ba, amma dai ka san gwargwadon abin da ka bar, gwargwadon abin da Allah zai baka. Bayan da za a yi ka sa ₦100, wani ya sa 500, Allah ya baku lada ɗaya. In dai niyya ta kyautata, to ka san cewa ya fi ka. To da haka kowa ya bakin ƙoƙari, in Allah ya kai mu gobe za mu zama za a kewaya kowa ya sa wani abu a ciki, tun daga mai kan Naira 50, abin da ya kai naira 1000, abin da ya kai fiye da haka, kowa ya zo da shi gwargwadon iko. In Allah ya yarda, mu ma in Allah ya yarda gobe za mu sa nama a gaban idan ku dan ya zama zaburarwa da karantarwa insha Allah ta'ala. Kowa ya zo da abin da Allah ya hore masa dan mu ƙarfafa asusun, ya zama in mun tashi raba dai mu dan raba wani abu mai kima su ma yadda za su ji daɗi. Kar kuma ka duba ka ce ai ban da shi ni ma buƙata nake, ka bayar sai Allah ya baka. Sadaka tana da wani abu, in dai zaka bayar dan Allah to wallahi sai Allah ya baka. In dai ka bayar da niyya mai kyau to insha Allah sai Allah ya baka ta inda baka zato. Kila kana bin bashi ya makale, kana bayarwa sai ka ji an kira ka an ce ga kuɗin ka, kaga Allah ya baka ta inda baka zato. Kila wani kake zato zai ma alheri amma bai kai ga ma ba, kana bayarwa sai Allah ya tunkuɗo shi ya baka. Allah dai yana da ƙofofi da dama da yake azurta bayan shi. Da haka kowa ya ikhlasi ya tsarkake niyyar shi, in Allah ya kai mu gobe ya riƙo wani abu ko mun kankantar shi, mu sanya waɗannan bayan Allah dan a taimaka musu ma su samu abin da zai sanya musu farin ciki, musamman ranar sallah, ya zama sun samu ƴaƴa marayu sun samu abin da za su sanya ko za su sa na tufafi ko za su ci. Ubangiji Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun